Cikin damuwa, tsanani ga ishin ruwa, da za ya manta da uwa. To ya batun shakuwa da ɗa da uwa, makurar zance. Darasi, darasin rayuwa. Darasi, darasi. Wani ya tara yawan kuɗi, Allahu ne ya masa buɗi don ya taimako.
Yallaɓai, mun zo wurinka ne ka taimaka mana akan wani abun da ya samu 'yar uwata har ta kasa barci. Na girgiza matuƙa da jin batun da ta faɗa mini, amma daga baya da muka zanta da ita, sai na ga ba inda ya dace na kawo ta da ya wuce ofis ɗinku na Darasin Rayuwa.
Marar kirki.
Murja, ki haƙuri, insha Allah ina tunanin matsalar ki za ta zo ƙarshe. Murja, an ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Yallaɓai, ga Murja ta faɗa maka da bakinta.
Yawa, ranka ya daɗe, wannan ita ce wanda na baka labari, Murja Yusuf, wanda already na karɓi statement nata. Yanzu dai ga bayanan yana ciki duka, insha Allah. Amma gaskiya, ranka ya daɗe, al'amarin yarinyar na bani tsoro, don har gagara bacci na yi.
Cikin damuwa, tsanani ga ishin ruwa, da za ya manta da uwa. To ya batun shakuwa da ɗa da uwa.
Murja, na ga fayil ɗinki, amma na kasa fahimtar me ke faruwa, shi yasa na ce a kira min ke domin in ji daga gare ki.
Yallaɓai, na zo ne ka taimaka min akan badakalar da na aikata kwanakin baya wanda nake tunanin Ubangiji ba zai yafe min ba.
To, wace badakala ce wannan wanda kika aikata har kike tunanin Allah ba zai yafe miki ba, Malama Murja? Kar ki manta fa, Allahu Ghafurur Rahimu.
Ai ni nawan ya wuce tunani ne. Akwai wani attajirin da ya rasu kwanakin baya a unguwanmu mai suna Alhaji Yakubu. Wani shaiɗanin mutum mai suna Alhaji Kabiru ya ce mini akan za a yi rabe min gadon shi, in je in yi ƙarya in ce ina bin shi miliyan 50. Na je ni na ce musu ina bin sa miliyan 50 saboda yana da ƙarancin iyali wanda ina ga ba za su yi bincike a kayi ba.
Ya salam.
Da farko na ƙi yarda saboda ina gudun kar ya kwaɓe da ni, amma ya nuna min babu komai kawai. To bayan na je na samu familin su, suka ce mini ina shaida na. Na ce musu ni ina tura musu kaya ne daga Lagos ko babu kuɗi. Sai daga baya ya turo min, wannan na ƙarshen ne kawai bai turo min ba. Na so in zo ni tun yana kwance, amma Allah bai yi ba. In taƙaice ma haka ƙarshen ta suka yi rubutu suka ɗauki kuɗin nan suka bani.
Ikon Allah. Yanzu mutum ya mutu ma ba za ku bar shi ba? Ina kuma ga yana raye.
Yallaɓai, haka na ɗauko kuɗin da na bashi, ya ɗauki naira miliyan 10 ya bani. Bayan na koma gida, sai na kasa bacci. Gari yana wayewa na kai mishi kuɗin, na ce mishi ni fa ba zan iya ba. Jiya na gagara bacci, ina cikin tashin hankali. Wannan kuɗin ya zamo mini bala'i yanzu, wanda baya raye ma sai mun cuce sa. Na ce masa dan Allah mu mayar da wannan kuɗin. Ya ce mini ke haba, babu abun da zai faru, ke kan ki tashi ki tafi kawai. Nai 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 ya ƙi yarda. Bayan mun dawo gida da kwana 2, shi ma Allah ya mishi rasuwa.
Tashin hankali.
Na shiga tashin hankali sosai da na ji labarin mutuwarsa. Ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na tafi wajen malamai, na gaya musu halin da nake ciki. Kowanne sai ya ce mini ai wannan hakkin yana kaina tun da ni na tsara komai. Ni ne kuma na saka hannu, wancan shi tura ni kawai ya yi. Tun kafin lokaci ya ƙure mini, In ji tsoron Allah in je in maida musu dukiyarsu, ko kuma ki je ki faɗa musu abin da ya faru. Na je gun familinsa don su bani dukiyar in maida musu, to amma sun ƙi yarda. To shine na zo wajen ku yallaɓai don ku taimaka min in sauke nauyin da na ɗauka a kaina yallaɓai.
Darasi, darasin rayuwa.
Daga farko Murja, ina mai fara ce miki, kin jefa kanki a cikin masifa. Wannan wani irin son zuciya ne? Wani irin rayuwa ne muke ciki? A ce na kabari ma ba za a bar shi ya huta ba, ina ga kuma wanda yake cikin duniya. Gaskiya baki kyauta wa kanki ba, kin cuci ruhinki. Yanzu ke ma idan kika mutu a cikin wannan yanayin, me za ki je ki ce wa Ubangiji? Ki tuna fa, shi Allah baya yafe laifin da kai wa wani, muddin wanda kai wa bai yafe maka ba. Mu aikinmu a nan shine sasanci. Murja, kin riga da kin faɗa, babu wanda zai iya fidda ke sai dai Allah. Kuma Allah na son ki, shi yasa har ya saka miki wannan imani, ya sa kika yi gaggawan zuwa wannan gurin domin ki samu mafita.
To amma ranka ya daɗe, a nan ni ina da shawari. Tunda Allah ya sa ta zo ta nemi taimako a wajenmu, sannan kuma aikin ofis ɗinmu ne mu bi haƙƙin wanda aka zalunta, sannan inda aka samu matsala mu sasanta. Ni ina ga abin da ya kamata mu yi, mu ɗauke ta, sannan mu je mu gidan shi marigayi Alhaji Kabiru, mu zauna da family, mu faɗa musu haƙiƙanin abin da yake gudana, ƙilan su taimaka su sauke mar wannan nauyin, tunda already shi ne ya riga ya bata wannan aikin. Don haka ni ina ga abin da ya dace mu tattara sai mu je mu same su, mu zauna da su, insha Allah za mu fahimci juna. Wannan shine shawarina.
To, wannan kin ji takaitaccen magana ne daga bakin shi kenan, kuma ina ga haka shine mafita. Domin mu a nan aikinmu shine daidaitawa. Abin da yake ba daidai ba, mu ga mun yi ƙoƙarin an dawo da shi daidai. Wannan shine magana a taƙaice. Kina ganin za ki iya jagorantar mu dukanmu mu je zuwa gidan shi marigayi Alhaji Kabiru domin tattaunawa da iyalansa? Ok, to ba damuwa. Baban gida, ina ga za mu shirya mu je gidan shi marigayin, ko kuma mu sa ka kira iyalansa su zo nan ofis domin mu tattauna da su akan wannan issue, saboda kaga babban issue ne har ga Allah.
To ba damuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai wannan shine son zuciya bacin ta. Lallai na ga rayuwa. Allah ka shiri masu hali irina. Kai tona. Kai tona.
Dan Ubangiji yana sane da shi, ka nemi yafiya a gun wanda ka cuta, shi ne zai sa kai fice. Darasi, darasin rayuwa.